Mu'assasa Islamic Center irin wannan da za a ba da karatu, gashi baya nan yana samun sadaka jariya. Allah ƙara masa ni'ima da rahama da haske a cikin kabarinsa. Sannan addu'a ta biyu za ta tafi ga waɗanda suke taimakawa wannan masallaci, wannan majalisi da wannan makaranta tamu da jikinsu da tunaninsu da aljihunsu da hangen nesa har da zuciya zan yi ban yi ba. Allah ya sakanta musu alkhairi. Yadda mutum yake bayarwa, Allah ya bashi fiye da haka, ya ninninka masa. Idan ka ba da kaɗan, Allah ya baka kasiran, yadda mutane suke faɗa, to Allah baka ninkin ba ne. Hakika tafiya ta da'awa ba ta tafiya sai da mazaje, rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, mazajen da suka gazgata wa Allah alƙawarin da suka yi masa wajen tabbatar da wannan addini da kare shi. Isa an sallam Allah ya bashi sahabbai, kowane ɓangare akwai su. Akwai wanda kawai zaratan ɗalibai ne masu kwaso ilimai kala kala, masu haddace, irin su Abu Huraira, Abdullahi dan Umar, suna na Aisha da makamantansu. Akwai zaratan masu kuɗi wanda na aka ce ka kawo zai ba da dukiyarsa, in sai na Abubakar da Abdurrahman bin Auf da makamantansu. Akwai zaratan samari wanda ba sa tsoro wajen yaƙi, irin su Hamza, irin su Khalid bin Walid, kowane da ɓangarensa. To haka tafiya take ta da'awa, mutum ya zo ya ƙaddamar abin da zai ƙaddamar sannan ya tafi. Amma muna fata abin ya zama yana da haske kuma yana da karɓuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe, abubuwan da muka faɗa a cikin wannan zango na karatu wanda yake ba daidai ba, Allah ka mana afuwa, na sabqul lisani, harshe ya riga wato kalmar da aka rubuta ya faɗe ta ba daidai ba, ko kuma wata fahimta a gurgurce wacce take ba daidai ba, Allah ka mana afuwa ka yafe mana, ko kuma maganar sarrai ko maganar kaucewa tsari ko kaucewa gaskiya, Allah ka yafe mana. Abin da muka yi daidai kuma Allah ka haɗa mu a cikin ladan. Allah ka sanya wannan karatu da muke ya zama haske a rayuwarmu, ya zama haske a ƙarshen rayuwarmu, ya zama haske a kabarinmu, mu gan shi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Insha Allah za mu dawo bayan sallah da kuma za a sanar. Sannan ina sanar da akwai tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci a bayan la'asar daga 1 ga watan azumi zuwa 27. Akwai tafsirin mata da ake gabatarwa 9:30 duk rana Asabar da Lahadi zuwa 11. Wanda ya sami iko zai iya halatta insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, muka kuskure Allah ka mana afuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.